Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Ma'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 102. Ya kaka wacce tunda ta ji irin zagin da Safiya ta biyo ta da shi ta tsorata, jikinta kuma ya sanyi lakwas. Daga haka tana iya hango kusancin da suke da shi da matarsa, tunda har tana iya daga wayarsa idan an kira. Wani sashe na zuciyarta ma raɗa mata yake yi cewa duk a gabansa Safiya ta kira ta da akuya. Hawaye ta je na neman zubo mata, ita kam wannan auren nata bata hango jin daɗinsa ba. Jiki a sanyaye ta fito daga ɗakin, ta sauka a ƙasa inda ta tarar da Amni na yi wa Falmata ƙunshi a kafafunta da 'yan yatsu. Zama tai tana taya Amni gyarawa Falmata taruwar layin kunshin. Fuskarta babu walwala sosai ta ce, "Falmata, na so raka ki har ɗakin ki, na mayar da ke saboda ni na yi sanadiyar tahowarki, amma ban samu dama ba. Ya dokta bai bar ni ba, amma insha Allah idan kin haihu zan je, kin ji ko?" Gyaɗa kai Falmatan tai da ɗan murmushinta ta ce, "Ya kaka, ai daman na san ya dokta ba zai yarda ba amaryarsa ta kama hanyar ƙasar Nijar, rairayin ƙasa ya turbuɗe ta masa ke." "Kimini shiru," ya kaka ta katse ta tana ‘'yar hararta tare da satar kallon Amni wacce ta yi kamar ba ta jin me suke cewa. Dafa baki Falmatan ta yi kafin ta ce, "To, na yi shiru na, Allah ya kai mu." Daga haka ta yi shiru daga ƙasar ranta tana jin rashin daɗi da bata samu rakiyar ya kakan ba, saboda duk guri idan har da ya kaka tana jin wata irin kariya ta musamman daga jiki har ruhinta. Bayan ya kaka ta idar da sallah azhar, tana zaune akan sallayar wayarta ta fara kiɗan shigowar kira. Da sauri ta miƙa hannu ta ɗauki wayar, zuciyarta na ƙirgo mata waɗanda za su iya kiranta a daidai lokacin. Lambar da ta gani ta sa bugun zuciyarta sauyawa, take zuciyarta ta bijiro mata da tambayar me kuma Sofiya ta kira ta sake cewa, ko cin mutuncin da ta yi mata ne bai ishe ta ba. Har wayar ta tsinke bata ɗaga ba, a take kuma aka sake kira. Tsoronta ya sake ninkuwa da ta tuno ko dai shi ne yake kiran nata, kar kuma ta yi laifin idan ta ƙi ɗagawa. Don haka kafin wayar ta kai ga katsewa sai ta ɗaga kiran a ɗan tsorace, ta kara wayar a kunnenta ta yi shiru. Dr. Hamza da ya kagauta da ya ji muryarta ya saita sautinsa ƙasa kaɗan kafin ya ce, "Hello wifi, ya kike?" Shiru ya kakatai, tana son daidaita natsuwarta da dan ita ga baki ɗaya ma a gigice take da jin muryarsa. Da haka sai ta ce, "Salamu alaikum ya dokta, ba wafi bace ba, ni ce." Shiru ta yayi, shiru ta ji yayi kamar bayan baya kan wayar. Dan duba ta ta ga yana nan akan layin. Tsoron kar ya kashe wayar ba tare da ta faɗa masa abin da take son cewa ba yasa ta ci gaba da cewa, "Daman ina so ne dan Allah shi ki tsaya mu gaisa wafi, ko haka ake gaishe da masoyi?" Sakato ya kaka ta yi da wayar tana jin mamakin sa. A take ta yi tunanin ko dai bacci yake yana mafarki da wata can wai wafi. Don haka cikin sanyin murya ta sake cewa, "Yaya dokta, ni ce fa." Dariyar da take taso masa ya danne, yana sake ƙasa da murya ya ce, "Ke cewa?" Kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Ni ce fa ya kaka, yayar Falmata." Murmushi yana rufe idanunsa, cikin ransa ya ce cewa yake tana son sunan nan tana kuma son kanwarta. "Sunanki ba ya kaka ba, sunanki Amina, ki ji ko wafi? Kin ji ko wafi?" Shiru ta tana son haɗa kalmar da za ta faɗa a lokacin. Fahimta da ta yi zuwa yanzu ya gane ta kawai wulakanci ne ya sa shi kiranta da wata wai wafi. Bata ɓata rai ta yi kamar yana ganin ta ta ce, "Ni dai dama izinin raka Falmata Nijar nake nema a wajenka. Yan uwan mijinta sun zo za su koma da ita, shine zan raka ta." Wani irin bugun zuciyarsa ta shiga yi kamar tana gabansa. Ya tattara giran idanunsa, cikin muryarsa da bata cika ƙarfi ba ya ce, "Wafi, me kike son cewa? Da auren nawa akan ki zaki tafi har Nijar ki je ki ga wannan dan?" Shiru yana son dawo da natsuwarsa da kishi yake neman raba shi da shi nan take. Da wani irin sauti ya ce, "Ba za ki tafi ba, kina ji na ko?" A tsorata ta ce, "Ina ji." "Good," ya ce kafin ya kashe wayarsa. Wani irin zafi yake ji a zuciyarsa.
Kan cewa da ta yi za ta je Nijar, garin su wannan ɗan iskan sojan, har cikin gidansa kuma. Alhalin da yau yana da iko, bayan duk labarin da Malama Maryam ta sanar masa, har aurensa da Falmata a halin yanzu, ko Fatima ba za ta sake kwana da igiyar aurensa ba. Tunanin ma ya dinga yi kan me yasa baba ya bashi auren Fatima alhalin shi ɗin bai cancanta ba. Ko ma meye shi dai zai killace matarsa daga yin duk wata mu'amala da shi ko danginsa, duk kuwa da cewa yana auren ƙanwarta. Ba zai jura ba ya ga ko da kalmar gaisuwa ta sake shiga tsakaninsu. Anya kuwa likita a yi haka? Bai bari maganar da ta faɗa ta ɓata masa farin cikinsa ba, saboda zuwan yanzu ya san wace ce hakikaninta. Mace ce mai kyauta, mai kyautayi da son kyautatawa, mai saurin yarda da yawan sadaukarwa. Halittar ta kenan, halittar ta ce, shi ya sanya ya ke kiranta da my wifey. Abin da ya dan so tayar masa da hankali bai wuce rashin sanin matsayinsa ba a wajenta, sai dai ya yarda da kansa, shi ai namiji ne, zai iya sauya ta zuwa yanda yake so, ya koyar da zuciyarta ƙaunarsa, da haka shi zai samar da nishaɗi a zamansu tare da taimakon sassanyar zuciyarta mai cike da tausayi da jin ƙai. Tayar da motarsa yana nufar gida, cikin ransa cike da ƙudurin zuwa Maiduguri a ƙarshen sati mai zuwa. Ya fara kafa gwamnatinsa tun yanzu kafin nan da ƙanƙanin lokaci da zai ɗauke ta ta dawo kusa da shi. Har zuwa lokacin da ya koma gidan ya tarar da Safiya yadda ya barta, sai da duwar damuwa da tashin hankalin da yake iya gani akan koɗaɗɗiyar fuskarta. Kamar wacce take jiransa yana zama, ta zo ta zauna a kafafunsa tana kaɗa ido ta ce, "Dokta, dokta na, har ka dawo?" "Har na dawo Sofi na, ai dama na faɗa maki ba zan daɗe ba." Murmushi ta tana raba kanta a kafaɗarsa, tana raba kanta a kafaɗarsa, ta ci gaba da cewa, "Dokta na, bayan fitarka na yi mana wani tunani akan yarinyar ya kanwar mu, ya kaka take kowa?" Bata tsaya ba ta ci gaba da cewa, "Me zai hana ta dawo nan gidan ta zauna a ɗakin nan na 'yan aiki kafin a samu wajen da za a wurga ta, tunda ka ga fa irin halinta na cuɗanya da maza, ta riga ta saba da 'yan taɓe-taɓe da tsotse-tsotse da kwakule-kwakule." Ke ji 'yan iska. Kin ga ba na son shiriri ta, ki faɗa min magana kai tsaye kawai. Ya furta haka a taƙaice, fuskarsa na bayyana wani yanayi na daban saɓanin wanda ya shigo da shi. A jiya zuciya ta shirin da suka haɗa ita da Sami Baby yana mata yawo a zuci. Sannan makirar zuciyarta na ci gaba da mata huɗu ba ta ce, "Ina nufin tun da yarinyar nan kowa dai ya riga ya san irin rayuwar da take yi kafin a laƙaba maka ita, laƙaba maka aurenta. Don haka na ga gara ka dawo da ita nan kana lura da ita, don saboda kar ta ci gaba da yin 'yan harkokinta, tun da dai mai hali bai fasawa. Daga haka kuma ta kwaso mana kajaga ta shafa mana, ko kuwa a makalo bara gurbin kwai a liƙa maka ya ƙyanƙyashe ya zamar mana bala'i a doron ƙasa. Ko me ka gani, dokta na?" Shiru ta ji bayan gama bayaninta, sai ta ɗago kanta a hankali ta ɗaura ganinta akan fuskarsa. Yanayin da ta hango akan fuskarsa ya tsinka mata zuciya. Ta ɗan yi yaƙe sannan ta ce, "Dokta." Da hannu ya dakatar da ita, wani irin murmushi yake yi da ya mata wuyar fassara. Ya ce, "Sofi, kin yi tunani mai kyau wanda na riga ki yin makamancinsa." Ya ɗan yi shiru yana kallon yadda faffaɗin murmushin ya cinye fiye da rabin fuskarta. Ya ci gaba da cewa, "Fitar da ne a ɗazu gidan da ta yi rayuwa tsawon shekarun da ta yi ba ta gida, nan naje. Kuma alhamdulillah Amina ta samu shaida saɓanin wadda ni da ke da wasu tsirarrun mutane wataƙila ka iya hasashe. Amina ba rayuwar banza ta yi ba. Hasali ma yaudarar ta aka yi aka taho da ita Abuja. Babu wata hujja ɗaya da za ta sa a ci gaba da yi mata kallon wacce ta yi yawon banza da ya wuce mummunar ƙaddarar da ta faɗa mata da kuma Allah ya iyakance mata shi. Da haka ina so daga yau ke ma ki cire wannan zargin daga ranki. Wafi nitsatsiyar mace ce wacce ta tafi neman ilimi kuma ta samu daidai gwargwado ta da fatan kin gane. Ya ƙarasa zance yana kallon cikin idanunta da suka yi wani irin mutsi-mutsi tana kallon sa. Bai jira amsar ta ba ya ci gaba da cewa, "Amma duk da haka na karɓi shawarar da kika kawo na dawo da ita kusa da mu.
Da haka ina ga ranar Juma'a zan tafi Maidugurin, sai kawai mu zo tare, amma ba a ɗakin 'yan aiki za ta zauna ba. Ɗakin 'yan aiki na 'yan aiki ne, ita kuma matata ce. Da haka za ta zauna a ɗakina kafin na samu gida nan kusa da. Zuruf Sufi ta miƙe daga kan kafafunsa, jikinta har mazari yake yi, ta fara da cewa, "Wallahi Hamza, baka isa ba, baka isa ka mayar da ni wata wacce bata san kanta ba. Dan ka je an faɗa maka ƙarya da gaskiya shine zaka hau kai ka zauna ba bincike ba komai. Ni nan na san har gidan da ta yi rayuwa a ciki, tana sheƙe ayarta a 'yan iskan samarin garin Abuja kaf ɗaya ɗaya ne ba su kwana da ita ba. Don haka wallahi ba zan yarda ina zaman zamana a kwaso mini ciwo a yaɓa min ba, sai dai ka zaɓa wallahi, ko ni ko ita." Da sauri ta juya har tana tuntuɓe ko me yana shirin kwaɓe mata, dole ta yi yunƙurin ɗaukar mataki mafi tsauri da zai kawo mata ƙarshen komai. Mutanen Maraɗi sun juya tare da Falmata da Hajiya a ƙarƙashin rakiyar Amni da Zainab, waɗanda kwana 2 kawai za su yi su wuce Chadi. Amni za ta je yi wa dangin su na can gaisuwar bangajiyar biki tare da godiyar hidindimun da suka yi musu. Sun samu tarba mai kyau da ya shafi wajen kwana tare da cimaka masu kyau da kuma tarin girmamawa daga bayi da hadiman gidan sarauta. Daga Hajiya Umma kuwa babu yabo ba fallasa, tun zuwan su sau uku kadai ta zauna da su waje ɗaya, ranar farko zuwan su da kuma washegarin ranar farkon zuwan su da kuma washegarin zuwan su da suka je gaishe da mai martaba, sai kuma yau da suke yi mata bankwana. Nan ma kada ran kada suka gaisa, Amni ta daga ta danka mata amanar Falmata, tana sake jaddadawa akan a yi kiwonta saboda yarinyar ta, kada a barta haka nan dan kanta. Amsar da Hajiya Umma ta bayar ya sanyaya Amina jiki, domin kuwa cewa ta yi ɗa ai na kowa ne, ita kuwa ɗabi'a ta mai ita ce, hali kuma shi ke samar da gurbi. Babu shakka, Amna ta amsa mata. Tafiyar su ta karya zuciyar Falmata yanda ba ta zata ba. Ta dinga kuka tana hangowa kanta rayuwar da za ta yi a cikin wannan makeken gidan, alhalin shi wanda take zaune domin sa bai ma san da zuwan nata ba. Tun bayan tafiyar su sai Falmata ta zama shiru, ko yaushe tana cikin babban ɗakin da aka mallaka musu ita da Hajja, wanda yake cikin falo na farko a shigar a shiyar. Abin da ke fitar da ita gaishe da Hajiya Umma da suke zuwa yi kullum safe ita da Hajja, daga sun dawo ba ta kuma fita sai kuma wata safiyar. Bayi biyu da aka ware mata suke hidimar abincinta tare da kula da tsaftar ɗakin da take. Babu abin da take daga zama sai kwanciya. Baki ɗayan rayuwar bata mata daɗi. Ga zatonta idan sun iso za ta samu ko da damar da za ta dinga yin waya da Bayamuradi Yusuf, sai ta tarar da rayuwar masarautar bayan da ta saba ba, bayan da ta yi tunani ba ne. Kowa a cikin gidan bisa umarnin na sama da shi yake aiwatar da lamuransa. Duk yanda Siyama da Aisha suka so su dinga janta fira zuwa falo ta ƙi yarda, don haka suka ƙyale ta. Lokaci-lokaci Siyama kan shiga ɗakin su gaisa sannan su ɗan taɓa hira, saboda gidan sarauta suke, komai kake idanu na kanka, zai iya zama abun magana kuma gorantawa a ce kullum ita ke zariyar shiga wajen Falmata a matsayinta na kishiyarta. Ita kuwa Aisha dama bata cika zaman gidan ba saboda tana shirin kammala karatunta, don haka Falmata kaɗaici ya mata yawa. Har gara Hajja da daman ita bata ɗau zaman ɗakin ba, ficewarta take yi can shiryar bayan gidan su sha hirarsu, duk da cewa ba wai aiki take yi ba. Yau tun safe ta tashi da ciwon baya da ƙafafu saboda cikin kwanaki biyun abin da ke cikin ya fara mata nauyi, ga yawan motsi da yake yi, don haka sai ta gagara ko da zuwa gaishe da Hajiya Umma kamar yadda ta saba. Ta yi kwance lamo tana jin yadda abin da ke cikinta ya cure guri guda. Hajja ita ɗaya ta tafi gaishe da Hajiya Umma, ita ma ba wani sakar mata fuska gimbiyar take yi ba. A to, Hajiya Umma ce fa, diyar saraki, matar sarki. Hajja ta so ta sanar da Hajja Umma rashin jin daɗin da Falmata take fama da shi a yau, sai dai yadda ta yi wofintar da ita yasa ta gaza shigar da batun Falmata. Ta ga sai umarni take bayarwa ga bayu, ga alama dai wani shiri na musamman ake yi yau a gidan. Da haka sai Hajja ta miƙe jiki a sanyaye, ƙasa ƙasa ta ce, "Ba na iya ba wannan gurfanan." Yana mai neman gafara, "Ni Lafiyar kafa na cika ba, a ƙare ƙalau wannan bautar mai ciwo. Aini ba so ni akai ba, don haka ba baiwa bace ba da za a ishe ni da wani ƙaburi. Duk na gundura da zaman gidan nan. Babban soja, Allah ya baka lafiya, mu samu mu koma gidanmu inda muke sake ba wata takura. Bata koma ɗakin ba, sai ta fita can inda ta saba hira cikin bayi, amma yau sai bata same su sun yi sansanin hira ba kamar yadda suka saba. Sai shiga da fita kowannen su take yi akan ayyukansu, hankalinsu bai kwanta bai kanta. Dan zaman mintoci ta miƙe domin komawa ciki. Kan hanyar ta suka ci karo da babbar baiwar da take kula da shirya abincin gidan, wanda a shekaru akalla za su yi sa'o'in juna. Bayan sun gaisa har Hajja ta gota, sai ta bawa ta dawo da baya, ta yi ƙasa ƙasa da murya tana ɗan leƙen baya ta ce, "Hajja Hauwa, da fatan dai kin taya uwar gidan uwar gijiyarki shiri, don kin kuwa san diyan yanzu ba irin mu ba ne ba masu dukufawa bauta ga miji." Dan a ɗan jahilce Hajja ta ce, "Shirin me fa, ta bawa?" Kama haɓa ta bawa ta yi tana ɗan karkata kai ta ce, "Kada dai ki ce mini uwar gijiyarki Gimbiya ba ta da sanin Yarima na dab da shigowa masarauta, dan kuwa a halin yanzu ma suna Niyami, zuwa yammaci kuwa suke shigowa nan." Da hannu biyu Hajja ta dafe ƙirji, muryarta tana bayyana mamaki ta ce, "Don Allah fa, ta bawa." A mamakance ta ci gaba da cewa, "Yo ina kuwa muka sani, muna zaune bonono, ai tsayuwa bata ganni ba, dole na yi hanzarin komawa ciki. Ke dai ta bawa, na gode miki." A zaune ta tarar da Falmata tana mammatsa yatsan kafafunta da suke mata ciwo. Ba tare da ta ɗago kai ba ta amsa sallamar Hajja, wacce ita ma kai tsaye ta zarce ban ɗaki, ba ta tsaya yi mata dogon bayani ba. Ruwa mai zafi ta tarawa Falmata, ta tuttula duk turarurrukan wanka da ta tarar da su a gurin na musamman a jere, da wasu ma kila ba na wankan ba ne. Ita dai Hajja ta zuba kamshi gun kuma ya cika ban ɗakin ya ratsa har waje. "Fatima, tashi ki je ki wanka maza maza, zama bai ganki ba yar nan." Hajja ta ce haka lokacin da take dawowa cikin ɗakin. Falmata da ta garga ta saba da su baɗan Hajja ta ɗan dubi Hajjan tana komawa ta kishin gida a ƙasa ta ce, "Hajja, duk yaushe na yi wanka da safe, sannan kuma wanka da tsakar ranar nan ƙarfe 1 saura? Hajja, lafiya dai ko?" "Lafiya lau, sai alheri yar nan, domin kuwa yau uban ɗaki na ne ke dawowa, babban soja, baban mama. Yau amarya kike, uwar ɗaki na, wankan taryan miji zaki." "Da gaske Hajiya?" Falmata ta tambaye ta tana miƙewa zaune, fuskar ta ɗauke da yanayin da tashi ɗaya ba a bashi matsayi ba. Bata jira Hajja ta bata amsa ba, ta ci gaba da cewa, "Amma kuma ba wanda ya faɗa mana, ko maman Yumna ma bata faɗa min ba. Anya Hajja, da gaske ne? Wa ya faɗa miki?" Tsaki ta ja a haf, ai ga irin ta nan. Ke wa ya faɗa miki kishiya tana zama a bar dogaro ɗari 100%? Wa ya ce miki ana ba da amana da amana baki ɗaya ga kishiya? Ni daman daga ganin yadda take miki nan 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 na san tsagoran kissa ce da kilbasa. Aikin ga gashi ta samu labarin dawowar mijin kuɗif, ta ɗauke kafa tana can ta duƙufa shirya kanta, ta barki baki sake. Yanzu ki yi maza ki tashi ki gyagije, don waɗannan ƙananun mori-morin kowace mai ciki sai tana yin su, ba su isa hana komai ba, ai ciki ba cuta ba ne. Ki yi azama yin wankan, ki fesa ado irin na shiga gasa, ki tafi gaida mahaifiyarsa, daga nan ki zauna a falon ciki wajenta, ta yadda daga ya sanyo kai falon zai ganki, tunda kuwa dai daga ya iso gindin gidan gaishe da ita shine abu na biyu da zai yi bayan ya gaishe da mahaifinsa. Kin ga ita siyamar take kowa da take miki kalar ungulu, kin riga ta ganin sa. Tashi maza uwar ɗaki na, ba a bori da sanyin jiki. Hajjani, don Allah ki rabu da ni, kina ganin dai yanda ko yaushe muka je gaishe ta ba ta rai, ba ta rai take yi, da ƙyar take amsawa. Sannan kafin ta ƙarasa Hajja ta katse ta, "Banda abinki wa ɗaki na, faɗan da ya fi ƙarfinka ai mayar da shi wasa kake. Idan ta amsa yau da ƙyar, wata rana da fara'a za ta tare ku, za ta tare mu ke da 'yan jikokinki. Ki yi haƙuri kin ji, inda ba a son ka a nan arzikinka yake. Ke dai gwada mata ɗa'a sai ki yarbace ta da kyawawan ɗabi'unki, kin san su saraki ne sai ana musu ban girma, kin ji ko?"
Turo baki Falmata ta da ci gaba da cewa, sannan Hajja, shi ma ɗan ai bai ma san mun zo ba, tunda kin ga fa bai taɓa neman mu ba. Gaskiya ni ba zan kai kaina wajensa ba. Idan shi ya zo shi kenan, idan bai zo ba ma ni. Wannan karan a hasala Hajja ta ce, to ai shi kenan, zauna ki ta jiran sa a nan. Shi da yayi jinyar ya zo gaishe ki iya gwamna. Tunda ni dai baki ɗauke ni bakin komai ba a zaman mu, ban isa baki shawara ba, ai shikenan. Daga haka ta yi ficewarta. To masu sauraro, duka ina ga anan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.
Samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna.